Riga mun san wanda yana nan fi kitab min qabli an nabraha, gabanin mu zartar da wannan abun yana nan an riga an dawwana. Saboda haka komai yana nan a rubuce. Wannan shi ake kira kaddara. Idan ka ga musulmin da ya san wannan, mu'minin da ya imani da wannan, wani abu ba zai same shi ya firgice ya rasa inda zai sa kanshi ba. Dama ya san al'amari daga Allah yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke, gare shi za mu koma. Duk abin da ya sami mutum na musiba, abin da ya kamata ya tuna kenan, ko ya faɗa ko ya aiwatar shine. Amma ba mutum ya zama yana bige-bige ba, ya koma nan ya faɗa can, har ya afka ga ainihin ya je yana kai ƙara Allah. An gane ko? Saboda haka ainihin mumini abin da aka san shi da shi shine dacewa da haƙuri da dukkan irin musiba da ta same shi. Kuma wani abu da zai same shi na alheri, ba zai ɗauka cewa wani abu daga gare shi ba. Ya san cewa daga Allah yake. Mun sha mai da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake bayani cewa abin mamaki ga al'amarin mumini, in alkhairi ya same shi ya gode Allah, in musiba ta same shi ya koma ga Allah, sai Allah ya yi mishi. A kowane hali mumini yana da godiya ne ga Allah duk irin halin da ya sami kanshi. Saboda haka wajibin mu ne mu san wannan, wajibin mu ne mu yi imani da wannan. Yana daga cikin shika-shikan imani, rukunai na imani guda shida, akwai kaddara ɗin nan. Abin da ya same ka daga Allah yake. Wani bai iya sa maka wani abu sai abin da Allah ya ga dama ya same ka. Haka kuma duk abin da ka samu shi ma daga Allah ne. Wani bai iya mallaka ma wani abu sai abin da Allah ya mallaka maka. Saboda haka wajibin mu ne mu gane irin waɗannan abubuwa. Ayoyi, hadisai waɗanda suke magana akan wannan suna da yawa. Allah ya yi bayani don yana ainihin ƙarfafa mu a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin Alƙur'ani sa, kada mu zama cewa masu ainihin zamewa, kada mu zama masu sarkewa, kada mu zama masu butulcewa Allah in wani abu ya same mu. Wajibi ne musulmi ya san wannan. Don me? Ba zai shiga hayaniya ba in wani abu ya same shi, ba zai shiga ainihin abin nan a hawa hawa ba. Saboda haka kuma ba abu ne abu mai wahala ba a wurin Allah ko ya zama musulmi. A gane ko? Ba abu ne mai wuya ba. Da Allah ya ga dama da haɗa nasu jami'a, sai ya shirya da kowa da kowa, kowa ya zama musulmi mu'mini mai bin Allah. To amma Allah bai so haka ba. Shi ne mashi'a, yadda ya ga dama haka yake yi, kuma ba a bincikensa. An gane ko? Su kuma kafirai da suke wata magana bai hana Allah ya sa su wutan ba. Wai ba da Allah bai son abin da suke yi, ai da ba su yi ba. Su a nasu Allah bai son abin da suke yi, amma kuma haka ya so su yi. Allah bai son kafirci, ko ba haka ba? Amma kuma kafiri yana na kafirci. Saboda haka Allah ya ga dama ya gashi. Allah bai nufin shi da rabo da shiga aljanna ba, Allah ya shiga wuta. Wannan magana da suke faɗi ba za ta zama kariya gare su ba a wurin Allah, ba za ta zama kariya gare su ba akan abin da suke aikatawa, su samu kuɓuta ko dari a ba ruwan Allah. Kai kuma mai bincike ba za ka tambaye shi ba don me haka. Bayan wasa ne ya halicce su kuma ya sa su a wuta, don me? A shi ne ka gaya maka ba a tambaye shi abin da ya yi, amma ku ana tambayar ku. Don me? Saboda ku bayi mabukata ne wurinsa, bai buƙatar komai a wurin shi, ya halicce ku. An gane ko? Saboda haka yake son ku. In ka samu kanka cikin mu'mini, to sai ka gode Allah. An gane ko? Kamar da al'amuran ka zuwa ga ainihin shi Ubangiji. Saboda haka wanda ya imani ya ji daɗi, ya gode Allah. Kuma al'amuran dukkan su gaba ɗaya ƙarshen su akwai wanda ya haƙuri da bautar Allah tun daga nan duniya, Ubangiji zai saka mashi, zai zama ainihin da tsatse mutumin kirki. Domin dukkan su waɗannan ainihin abubuwan da suna da bisa haƙuri ne. In ba ya haƙuri ba, babu yadda za a yi a daure da kowane. Ita kanta ibadar sai ka yi haƙuri. Da wuya da abin da Allah ya saka maka, sai ka yi haƙuri. An gane ko? Allah ya ce ba haka kawai ya yi ku ba, ko ku kuna so haka kawai ku shiga aljanna don an yi ku musulmi. Ha, sai ku zuwa ta same ku irin abin da ya gabata don Allah ya jarraba ku ya gani. An gane ko? Waɗancan wanda suka gabata menene? Ba san kumul ba sa wanda ba ku zulzulu, musiba iri iri ta same su, cuce cuce iri iri ya same su, har suka girgiza, amma ba su koma ga wani ba, suna nan da Allah ne nan. A wani ƙauyen manzo da kansa yana cewa ba ainihin da kansa mata ba. An gane ko? Saboda haka ka gane shi Ubangiji yana tare da masu haƙuri. Idan ka haƙura, dama jarabawa ce. Allah zai jarabe ka ta kowace hanya, ta kowane hanya, ta jikinka, ta dukiyarka, ta ƴaƴanka, ta kowane ne za ka tarar da ainihin rashin kwanciyar hankali, amma ba don komai ba, don Allah ya jarraba ka ya ga irin imaninka. Ka yarda da shi, ka miƙa wuya zuwa gare shi, gare shi ka yarda, ba za ka kai ƙarar shi wani wani ba, shi kenan sai warware maka al'amura. A ƙarshe sai su zama sai tarihi.
Ya riƙe wannan da wuya ne in ga kame kame cewa ne ya sa mun kaza, ko wani ya jefe, ko an haɗa baki an mun kaza, ko an munafuce ne da sauran irin wannan. In ya mai da al'amari ga Allah, ko da akwai waɗanda suka yi wannan su ma don rashin haƙurin su, ana samun rashin haƙuri, mutum ya je wani ya ce ana so yana so a kashe wani, bai san cewa mutum bai mutuwa ba sai kwanansa ya ƙare. Rashin haƙurin nan da ya yi har ya je aka yi wancan abu, shikenan. Ko ƙarshe ya aiwatar da kansa, ya ɗauko wani abu na kisa ya kashe wannan, bai mutu ba sai da kwanansa ya ƙare, amma shi ne ainihin sababi. Saboda haka shi kuma ba za a ƙare shi haka kawai ba, sai an mar hukunci don ya zama saddin zari'a. To ko da wani ya yi wannan gajen haƙuri ne, Allah ya riga ya zartar hakan dai abin zai faru, babu wanda ya isa ya kautar da shi akan haka. Saboda haka wajibi ne mu gane ainihin wannan. To Allah yana lallashin mu, yana nuna mana: ya ayyuhal ladina amanu sabiru, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi haƙuri, wa sabiru, ku dage a cikin haƙurin nan. Ba kawai ka yi haƙuri ya a'a, ka zauna titar, ka lizarta cikin wannan haƙuri, kullum a same ka a mai haƙuri. Haƙurin nan na bautar Allah, ba haƙuri na sabon Allah ba. Haƙuri inda za a ga haƙurin ka, inda ake kyautatawa, inda ake sabawa za a ga fushinka. Wanda shi ne sifa na muminin kirki, mai bin abin da Allah ya ce. In aka saba wa Allah ya yi fushi, in aka bauta wa Allah ya ji daɗi. Haka shi kuma sifarsa ta bautar Allah ce,